Masu istimna'i ko kuma saurin kawowa da wuri, ku haɗa da kanku. Yau ranar ku ce, da kanku za ku haɗa. Ku biyo ni ku gani, ganyen soso ne. Yau zan muku bayani ne akan 'ya'yan soso, abin da bature yake cewa lufa plant shine wannan, da kuma 'ya'yan tagarana. Gashi kuna gani da idanunku. Sannan yadda ake haɗa su da kitson damo, 'yan uwa, za ku sha mamaki ga wanda yake fama da matsala na ƙarfi, ko kuma ka ce rashin daɗewa, ko kuma ka ce matsala ta raunin al'aura. 'Yan uwa, shi kaɗai wannan abin da kuka gan shi, ku sani cewa Allah baya yin halitta da wasa. Shi kaɗai wannan abin da muke cewa soso kenan, 'ya'yan soso, ana amfani da shi yadda ake daka wannan ɓawon nasa, banda soson ciki, a haɗa shi da dakakken 'ya'yan tagarana. Wannan kenan. In an haɗa, a kwaɓa su da kitse na damo, da kitse na damo. Dama ai kun sani cewa kitsen damo kaɗai ana shafa shi a al'aura domin magani na daɗewa yayin mu'amala, kitsen damo kaɗai. To amma fa idan kuka haɗa shi da garin wannan abun, wannan ɓawon, ku biyo mu bidiyon, zan nuna muku yadda ake haɗa shi. Ku kwaɓa, ku kwaɓa, ku rinƙa shafawa al'aurarku. 'Yan uwa, magani da yake sa namiji daɗewa, yana shiga ta cikin jijiyoyi na al'aurar ɗa namiji, yakan daɗe a jikin mutum, kuma akan shafa shi duk lokacin da za a yi mu'amala da shi. 07030945511 kamar yadda kuke gani, sai kuma ɗaya namba 09020777412, su ne nambobina.